Ina matasa! Jama'a, salamu alaikum. Ina so fara godiya ga Allah, gode wa duka jama'a da suka zo gurin nan, musamman mai girma gwamna wanda ya koyar da waɗannan matasa maza da mata mutum 2,000 wanda za su fita yau. Wannan ba ƙaramin abu bane, zai taimaka ƙwarai da gaske. Na ga motoci, na ga babura, na ga training, na ga yadda suke yin parade da kan gani cewar kowa ya san cewar sun kware ƙwarai da gaske akan abubuwan da aka koya musu. Muna fatan za ku tsaya ku jajirce, ku yi abin da ya dace, ku taimaka wa soja, ku taimaka wa 'yan sanda, ku taimaka wa dukkanin jami'an tsaro. Ko muna fatan al'umma tun daga ƙauyuka da garuruwa zuwa cikin birni za su taimaka wa jami'an tsaro da bayanan da ya kamata domin su yi nasara. Ina so kuma daɗa taya dukkanin waɗannan matasa da iyalinsu da iyayensu da 'yan uwansu da mu gabaki ɗaya murna, domin ko ba komai sun shiga cikin tsari na gwamnati wanda su ma za su ba da gudunmawarsu. Ina so in jawo hankalin gwamnatin tarayya da cewar aikin nan gabaki ɗayansa aiki ne yanzu ya kai matsayin aikin soja. Sojojin da na sani lokacin ina minista, sojoji ne wanda suke ƙwararru, waɗanda suke akan aikinsu kamar sa ci babu. Mutane ne waɗanda muka yi alfahari da su, musamman mun gansu a lokacinmu suna aiki a Sierra Leone, a Liberia, mun gansu a Darfur, ƙasar Sudan da sauran ƙasashe Afirka wanda suna aiki, kuma duk inda suka je sun samu nasarori. Bayan dama tarihi ya nuna tun lokacin yaƙin duniya, tun lokacin yaƙin Congo, sojojin Najeriya su ne a gaba wajen ƙwarewa da iyawa akan aikinsu. Amma yanzu kuna ganin yadda abubuwan suke tafiya. Mu abin da muka fahimta shine babban matsala shine shugabanninmu har yanzu ba su tsaya sun jajirce sun yi abin da ya dace, waɗanda wannan matasa namu waɗanda suke cikin kayan sarki za su tsaya su yi abin da ya kamata. Da yawa matasan nan da suke yin irin waɗannan abubuwa mutane ne wanda an san su, an san inda suke. Kuma kullum muna gaya wa shugabanni, idan da yadda za a yi a yi sulhu, su bari su ajiye makamansu su zo su zauna lafiya, mu kowa ma ya zauna lafiya a yi. Amma idan babu, a shirya mutanen da ya dace su tabbatar da cewar waɗannan mutane an raba su da wannan daji da guraren da suke yin ayyuka wanda suke na kashe mutane da ji musu ciwo da karɓar kuɗin fansa. Muna sanar da cewar shugaban sojojin Najeriya, commander in chief, ya kamata ya zama commander in chief, ya amsa suna. Ya kamata ya yi abin da ya kamata, kuma abin da ya kamata nan ya sani, mun sani, kowa ma sani. Sojojin Najeriya a ƙara yawansu. Ɗaya daga cikin abin da za a yi su ne matasan nan da aka yi wa training, a zo a duba su gabaki ɗaya, zuba su a cikin sojojin Najeriya. Sauran waɗanda aka yi a Katsina da sauran waɗanda suke a nan arewa maso yamma da na arewan nan da ma na kudu gabaki ɗaya, wanda har ma a kudu maso yamma an yi a Motakun, dukkaninsu a je a zaɓe su, a zuba su a cikin sojan Najeriya. Mu dama a cikin littafinmu da muka yi kamfen da shi a jama'iyyarmu, mun gaya wa duniya cewar muna sa ran Allah muka yi nasara, za mu kai yawan sojan Najeriya a wani lokaci kusan kimanin miliyan 1. Su ne waɗanda za su tsaya. Wannan an ce mutum ya ɗaga karama bai sai ya ɗaga ba. Wannan yana da matuƙar mahimmanci na mu samu a zauna lafiya, a yi ilimi, a samu aikin yi, talakawa su miƙe ƙafarsu, su ji daɗin rayuwarsu, su yi addininsu, ba kamar inda muke gani a nan, musamman inda ake da matsaloli irin wannan ba. Na yi murna da ganin gwamnan Katsina ya zo. Gwamnan Katsina ya zo ya haɗu da gwamnan Kano. Na tabbata sun yi shawarwari. Wasu daga cikin shawarwarin nan shine ya za a yi mutanen nan da suke shigowa daga Katsina a dakatar da su. Ɗaya daga cikin matsala shine gwamna ya ce bai yarda da a yi sulhu ba, a tafi a je a buga, kama ba soja a hannunsa, har 'yan sanda ma da sauran jami'ai babu. Abubuwan suka kai yadda suka kai, har ma aka bar al'umma suna shiri da su wannan mutane, wanda wannan ya sa Za su taho a cikin garuruwan nan, garuruwa da aka yi sulhu, su shigo nan su tafi waɗansu gurare wanda duk ba zai taimaka ba. Kuma wannan abu ne wanda yake ya kamata gwamnatin tarayya ta duba, ta ɗauki mataki, domin wannan shine aikinta. Duk gwamnatin da ba za ta iya kare al'umma, ta kare jininsu da dukiyarsu da mutuncinsu da darajarsu ba, to wannan gwamnati tana da babban matsala. Shine muke cewa gwamnatin tarayya lallai ta tsaya ta yi abin da ya kamata a wannan sashi na Najeriya, arewa kenan da ma kuɗin, ma'ana Najeriya ga baki ɗaya. Wannan zai taimaka wajen tabbatar da cewar mun samu ci gaba, saɓanin yanzu harkar ilimi, musamman a irin wannan gurare, ba a zuwa makaranta, ba a zuwa noma sai an biya kuɗi, ba a yi duk wani abu na alheri ko kasuwanci a wannan gurare. Wannan babban matsala ce wanda muke muna fama. Muna fatan wannan gwamnati ta ɗau mataki daga nan zuwa wani lokaci kafin a yi latti. Latti kuma kowa ya san babban matsala ce. Ina